Salamu alaikum. Sojojin ƙasar Burundi sun yi wa gidan rediyon ƙasar ƙawanya yayin da ake raɗe raɗin kifar da shugaba Nkurunziza. Hukumomi a Darfur sun ce sun yi wa 'yan tawayen ƙasar kwaf ɗaya a wata arangama da aka yi. A Najeriya, shugaba mai riƙen gado Muhammadu Buhari na fuskantar ƙalubale, ciki har da cire lakabin mai mulkin kama karya. Sai kuma Birtaniya, inda ministan cikin gida Theresa May ta ce za a mai da wasu baƙin hauren da aka ceto a Bahrain zuwa Afirka.
We need to deal with that, and that does mean people returning to Africa and not necessarily coming to Europe.
Daga ƙarshe, hukumomi a Madagascar sun samar da sabon tsarin koyarwa a makarantu domin inganta ilimi a ƙasar. Salamu alaikum.